Kwanan nan an samu wani yaro wanda ya zo ake cewa wai dakta ne. To wallahu a'lam, ba mu san inda ya karatu ba ko daktan, tun da yanzu ko magani kake siyarwa kana iya ganin an makala wa mutum an ce dakta ne. Sannan ma yanzu ko daktan karatu aka kira ka, takardar kwali ta dakta ba ta nuna cewa kuma ma'auninka a karatu ya kai. So cikin maganganun da ya faɗa, abin da ya sa zan yi magana abu biyu ne. Na farko, idan mutane wasu suna ganin cewa ina da wata ƙimar da bai kamata in yi magana a kansa ba, ina so su kalli kuma ƙimar annabi da iyayen annabi a wannan janibin. Idan aka kalli ƙimar manzon Allah, aka kalli tawa ƙimar, ban da fa kowace irin ƙima lokacin da ƙimar annabi za ta taɓu ba. So kakka zo kana cewa wai a kalle shi bai isa ba, a'a, ka kalli wanda yake magana a kan shi ɗin, shi ɗin isasshe ne, ya isa. In kana ganin ina da wani mutunci ne, to ajiye nawa mutuncin, a tsaya mutuncin annabi ya tsira tukunna, sannan a dawo mutuncin duk wani mai mutunci. Idan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsira ba, wala kar a tsaya ana maganar wani yana da mutunci, wani yana da wani capacity ko wani abu. Dalili na biyu shine jingina abin da ya faɗa cewa wannan aƙida ce ta ahlus sunna, cewa wai ka yadda ya faɗi miyagun kalaman da wallahi ni dai ba zan iya maimaita su a nan ba, cewa kafirai ne irin waɗannan. A cikin maganganun da ya taɓa yi a wasu guraren, ya taɓa faɗa ice wai Asiya matar Fir'auna ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad. Dan Allah, wannan wani hadisi yake fassarawa? Idan ka ce ya magana ce ta hadisin inna abi wa abaka fin nar ka fassara, to shi kuma ka ce wa musulmi Asiya matar Fir'auna ta fi mahaifiyar Annabi Muhammad, saboda ita wai Qur'ani ya tabbatar da imaninta, ita kuma mahaifiyar Annabi. Dan girman Allah, akwai mutunci cikin wannan magana? To a duk lokacin da wani ke sannan sai ya ce wai ka yadda cewa iyayen annabi, in fa aka yadda da wannan hukuncin fa cewa iyayen manzon Allah kafirai ne, to magana ta ƙare ƙare wadda ko ni ɗin nan fa na fi su ba. Kuma kaga ni yanzu ba zan iya fitowa in faɗa wa duniya ba, ni ɗin nan ina kallon musulmi in ce musu ni na fi iyayen manzon Allah, ba zai yiwu ba. Lokacin da ya zo shi tambayar da zai aina abi, ina babana yake, to dan a faɗa mai amsar da za ta bakanta mai rai, sai a ce masa to babanka yana wuta. Kaga shine da ya juya sai annabi ya ce a kira shi dawo, sai ce to da baban naka da kai tambaya da nawa baban, wannan wanda aka mai wa'azi Abu Lahab ya ƙi karɓa, duk suna wuta. Ko ba shi kenan ba? Eh, to a fassara wannan hadisin zuwa ga wannan ma'anar, tsakaninku da Allah bai fi zama lafiya ga al'ummar musulmi ba akan wani kawai ya fito ya hau doron hadisin ya ce kawai ka ji maganganu malam masu mugun nauyin da mahaifin wani a wannan zamanin ma bai kamata a faɗa mai ba, ballantana mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ne? To yanzu hadisin inna abi, babana, wa abaka, da babanka, idan mun ɗauki hadisin inna abi, akan wa ya kamata mu ɗabbaƙa shi? Akan baban annabi da bai taɓa ganin mai wani wa'azi ba, da baka da tarihin da ya aiki na bautar wani Allah, shi ya kamata a ɗabbaƙa shi? Ko akan babansa da aka mai wa'azi gashi da nassin Ƙur'ani ya ƙi karɓa kuma Allah ya kai shi wuta? Eh, ita ce maganar da muka faɗa. To sai wasu suka ce a'a, a tafau Allah ya kashe su, tunda dai annabi ya faɗi cewa inna abi, to dole fa a bar hadisin nan akan doron nassin shi haka, ba zai ɗauki kowa ba sai baban annabi Abdullahi. Ni kuma na faɗa kuma zan ƙara faɗa, na rantse da Allah, duk tarin tirin sahabban manzon Allah har annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a taɓa samun wani sahabi ba wanda ya taɓa fitowa Ya ce baban Annabi Abdullahi, ka cire maganar ruwaya ita daban, ayin da mun karanto tana da ihtimali ko? To a samu maganar wani sahabi ya ce baban Annabi Abdullahi kafiri ne, mamar Annabi Aminatu kafira ce, yan wuta ne, na rantsi da Allah ba a taɓa samun wannan sahabin ba. Kuma za mu zo za mu yi program da kai, kuma za mu sa a buɗe layi, kuma za mu ƙalubalanci in wani ya ce akwai sahabin da ya taɓa faɗa kalma da kalma ya ce baban Annabi, ka cire maganan ita wannan riwaya, tunda wannan riwaya ce aka ce ka gaba maganan sahabi ba ce, an jingina ta zuwa ga Annabi, ita kuma mun ce tana da ma'ana ku. To fahimtar sahabbai, ai mu in muna maganan salaf farko suwa ake fara gina fahimtar addini da su? Sahabbai. To a kawo mana wani sahabi ne ya taɓa ɗaukan matsalar nan ya tattauna ta, ya ce baban Annabi Abdullahi kafiri ne, ɗan wuta ne, maman Annabi na rantse da Allah babu wannan sahabu. Ina ƙalubalantar na farko da yanzu mun faɗa muku sunan Abu Razin Laqit bin Amir al-Uqaili, sunansa kenan ku. Kuma yayi ruwaya guda biyu, kowace nan yayi tambaya akan babansa an ce yana wuta, nan yayi tambaya akan babansa an ce je ya masa aikin haji. To dala masu karatu muna buƙatar su warware mana, shin baban nan nashi ya rayu da Annabi ne da shekaru suka ja daga baya ya mutu ba akan musulunci ba, shi yasa daga baya da ya zo ya tambaya Annabi ya bashi wancan ansan? Kaga in ya rayu da Annabi to dole amsar tana da bambancin da shi, kaga hujja ta tsayo akan shi. Haka ne a lokacin da hujja ba ta tsayo akan wa ba, akan manzon Allah, akan mahaifin Annabi. Sannan idan ragowan hadisai da ayoyin Qur'ani in sun shafi sahabban manzon Allah, idan an zo kansu muna cewa ayi ladabi, a zaɓi kalmomi masu kyau wajen fassarawa hadisan da ayoyin. Wallahi min babi aula idan an zo, idan abu yana da alaƙa da Annabi, a zaɓi abin da yake mafi kyau zuwa gare shi a jingina mai. Saboda haka wanda suke ƙarya su zo su ce wai yana daga cikin aƙidun Ahlus sunna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke. Kuma yanzu ka nemi ad-dalilul jami'ul mufid, zaka samu yana tara littattafan aqida karanci daga littafi 50 abin da ya sama ko. Ka je ka karanta duk wani littafi na aqida na Ahlus sunna, ba littafin da za a ce maka wa min usuli ahli sunnati wal jama'a, daga cikin usul na ahli sunnati wal jama'a an ta'taqida anna walidayn nabi, dole ka kudirce cewa iyayen Annabi sun mutu suna kafirai yan wuta ne. Na rantsi da Allah duk cikin littattafan aqida na ahli sunna ba wannan maganan. Kuma ka ce malam wane ya faɗa, malam wane ya fahimto, a wani malamin ma ya fahimto fahimta aka sun tashi. Kuma shi malam wane zaka ce ya faɗa ya fahimto, yaushe ya zama annabin da hujjarsa ta tsayuwa akan mu, da in ba mu yadda da ita ba in mun je lahira da fahimtarsa akan abu sai Allah ya mana azaba. Yaushe ya aka yi haka? Babu wannan. Saboda haka wannan shine matsayin mu akan wannan hadisi. Hadisi yana nan a matsayin shi kuma Qur'ani yake fassarawa. Akwai baban Annabi Abu Lahab gashi da nassin Qur'ani. Tunda ka san wannan matsalar ta kai ga wasu suna cewa ko Allah ne ya faɗa a Qur'ani ba za su yadda ba. Kaga wannan kuma rashin sanin Allah ne. Shi kuma Allah wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, in ya hukunci da a Qur'ani ƙarara Allah subhanahu wata'ala ya fito ya faɗi hukuncin, kana da zaɓi. In ka ga dama ka ce ka yadda, in ka ga dama ka ce Allah ƙarya yake yi. In an je lahira shi kuma yana da yadda zai da kai tun daga duniya. Yanzu ba wanda ke musu duk duniya Abu Lahab da baban Annabi da shi Abdullahi babansu ɗaya. Yanzu da Allah akwai musulmin da yake musu cewa Abu Lahab ba ɗan wuta ba ne? To in ka isa wannan ayar a Ƙur'ani ka musata, daga ran da ka ce ƙarya ne baka yadda Abu Lahab ɗan wuta ba ne, sai a ce me hujjarka, sai ka ce ai saboda ɗan uwan Annabi ne, babansu ɗaya. Kai kuma kana ganin ba ma zai yiwu ba a ce ɗan uwan baban Annabi a ce Allah ya kai shi wuta. Kaga wannan rigimar sai mu baka kai da Allah ne. Dan ya faɗa abin da bai da wani ihtimali. Musulman farko ba wanda ya taɓa saɓani cewa wannan ayar ba Abu Lahab take samu nufi ba.
To inda mun samu irin wannan hukuncin da Allah ya akan Abu Lahab, ya yi irin wannan hukuncin akan su, to yanzu rabi biyu kake da shi. In ka ga dama ka ce Allahn ƙarya yake yi, baka yadda ba, sai ka nuna cewa bai da iko akan bayansa yadda ya ga dama yayi wa yayi, sai ka ƙaryata shi ka koma gefe, sai ka jira yadda zai yi da kai. To rashin samun wannan ƙarara a Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah shine dalilin mu na mu ma cewa ba mu yadda ba. Wannan shine dalili. Kuma wannan matsalar, tunda mun ga muna ta ƙoƙarin mu rufe ta, wasu suna ganin a'a, kaman yana cikin usul na aqidar sunna ma sai ka yadda da wannan, kaman ƙin yadda da wannan kaman ƙaryatawa sunna ce. Domin kuma lokaci yayi da ya kamata mu ja layi da su, sannan kuma mu yi rigima da su, sannan kuma mu kare wannan janibin, sannan kuma duk wanda yake jin cewa shi isasshe ne, wala za mu buɗe ƙofar tattauna akan wannan. Wannan dai hadisin shi kake takama da shi, mu kawo hadisin mu buɗe ƙofa, zo mu tattauna da kai akan shi, ka ji ilzamin da za mu yi maka in kana da amsar da za ka ba mutane masu saurare, duniya ta ji ka. Sannan na faɗa na ce wallahi babu wani sahabi cikin sahabin annabi da ya taɓa fitowa a duk cikin sahabban da annabi ya rayu da shi ya ayyana ya ce baban annabi Abdullahi. Shi annabin bai taɓa ayyana sunan babansa ba, bai taɓa ayyana sunan mahaifiyarsa ba, ba wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. To abinda sahabbai ba su fahimto ba, to ta ina wannan abin a farko tukunna zai zama fahimtar addini mai kyau? Saboda haka mafi alheri abinda Qur'ani ya shiru a kansa shekara 23, to shine mafi alheri al'ummar musulmi. Na faɗa na ce wallahi da akwai wani darasi da Allah yake so mu koya, da ya saukar da Qur'ani tuli a cikin Qur'ani akan wannan matsalar. Amma lokacin da Allah ya shiru bai ce kuma akan ta ba, yanzu me yafi dacewa a yi? Mai shiru. Amma wallahi yadda wasu suke tattauna maganan nan, na rantse da Allah ko shakka ba na yi, akwai rashin ladabi ga janibin manzon Allah lokacin tattauna ta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wadda haka ni yana magana ba ina maganan yaran da galibi yanzu suke tattauna matsalar. Wani na rantse da Allah shekarun da na fara da'awa ya girmi, in ka cire shekarun da ya zo duniya, wallahi wani ko wando bai fara sawa ba. To yaushe zan zo in ɓata lokaci akan ka? A'a, in na ce manyan su akabira mujrimi haɗin waɗanda suke ganin cewa dole wai sai sun ta bayani, wai sai sun tabbatar wa da duniya cewa wannan shine matsayin iyayen ma'aiki da wannan hadisin, ni su nake aika goron gayyata mu tattauna da su. Wannan shine. Amma Allah ba za mu bar wannan matsalar ba wani yazo yana jingina ta yana cewa wai aqidar sunna ce. Shi wannan da yazo yana cewa wai aqida ce ta sunna, shekara 2 da ya wuce fa bai wuce shigowarsa da sunan shi sunna bane. Da ya ce yana da alaka da wani limami Abuja, har ana cewa ma sun yi kama. Daga baya sai ya zo ya ce ya tuba ya daina bida'a. Da ya ce ya tuba ya daina bida'a fa, a tarihin shi fa kaf babu wani malamin sunna da ya taɓa zaunawa a gaban shi ya buɗe littafin aƙida ya koyi karatu. To dan Allah jama'a, a ina ne ka taɓa ganin mutum yana tuƙa tirela rana ɗaya ya ajiye ta kuma a ɗauki jirgin sama a bashi a ce ya tuƙa? To haka kawai rana ɗaya ka ce ka daina bida'a ka tuba, ba inda ka taɓa zaunawa gaban wani malami na sunna ka koyi littattafan sunna da aƙida, kuma sai ka shigo sunna kuma yanzu ka ce wai kai malami ne a cikinta, wai har kana wakiltar sunna da aƙidar sunna wajen bayanin wannan shine aƙidar ahlus sunna. A yaushe za a yi wannan? Bai taɓa yiwa.